الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 9 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na 8, babin da ya ce da yake mana bayanin kyawawan halaye, bayyanar da kyawawan halaye ga al'umma. To yana jawo ƙaunarka a wajensu, yana sa su soka, su ƙaunace ka, tare da juriya daga dukkan abin da suka zo suka yi mana laifi. Ka daure, ka yi haƙuri akan duk cutar da suka yi maka, da nuna musu kyawawan halaye. Wannan zai sa su soka, zai sa su ƙaunace ka. Haka ne ko? A wannan babin muke. Za mu tashi darasi na 35 yau, shine za mu ɗora karatun. Haddasana Umar bin Hafsa ko? Haddasana Umar bin Hafsa bin Hafsin Albazazu bi Jundai Sabura. Jundai Sabura sunan gari ne malam. Ka ji wani gari Jundai Sabura, ba ne Saburu ba, akwai ne Saburu. To shi kuma wannan Jundai Sabura, a wannan garin malam ya samu wannan babban malami nasa. Don duk garin da ya je malam, an gane, sai ya faɗi sunan garin. Jundai Sabura sunan gari ne. قال حدثنا إسحاق بن الضيف قال حدثنا أبو مسهر قال حدثنا هشام بن يحيى قال يتي كان نقش خاتم أبيك, ya ce zanen zoben babanka. Zobe ai akan samu dan naƙashi ko, shine dan wani zane da za a ga yanzu mutum suna yi. Kowa yakan sa a zana mar abu ne, wani ka gan shi plain ba zane, wani kuma a dan yi zane. To shi zanen zoben babansa, yani yana nufin aba Abi Musihirin, baban Abi Musihirin. Abinda aka rubuta a cikin zoben, abaramta faqum. Abinda aka rubuta mai kenan yasa aka rubuta mar abaramta faqum, ka takura mun tashi. Shine abaramta, ka takura mun. Abaramta faqum, tashi. Kala ya ce ka san da aka rubuta maka, ka san yadda yake? Idza jalasa ilaihi rajulu, idan wani mutum ya zauna a wajensa ne, fata saƙala, sai ya damar, ya kuntata mar, harraka hatamahu, sai ya motsa zobansa haka, sai ya nuna mar, sai ce ya kira na ƙasha hatami, karanta zanen zoben nan nawa. Da ka karanta, wa kana idza qara'ahu, ya kasance da ya karanta, kama sai tashi kawai ya bashi waje. Ganin huta. Da ka karanta a baramta, kaga ai magana yake da kai da shi, ka takura mun, faƙum tashi. To da ka karanta kuwa an Allah da zai tashi baka waje. Ka ji ko? To kaga ai ina son ya nuna maka ne, duk wanda kaga an ce ana son a rabu da shi, malam bai da kyawun halaye. Duk wanda kaji ana son a tashi a bashi waje, an gane ko, tashi ka ban waje, malam ya matsa ma ne. To ba a son ka ringa matsa al'umma. Isa ka ce ko ziyara ka je wajen mutum, kaga yana yawan motsi, ya gaji da kai ne. Ban tana ga dan tashi ya shiga gida ya dawo. Duk malamai sun gaya mana wannan. Duk ainihin me duk alamu ne, an gane ko, kaga yana yawan kallon agogo, to ka dame shi ne, an gane, yana da wani uzurin. Duk wannan ana gaya maka ne, kar ka je wajen mutane har su kosa da kai, har wani ya furta wani da Allah na san zan fita. Ha ba da Allah ba daɗi. An yi nuna alamu kawai shikenan ka tashi ka tafi. Amma har sai ya furta ya ce wani da Allah ka tashi, ko wani da Allah na san zan waje, ai ba daɗi, ka damar.
Lafiya ma sai ka je duba shi.
Ka je.
Shi da ya je ya duba shi, ya jikinka, ya musu ya musu. Sai ce yanzu me ke damun ka? Yace ba abin da ke damuna sai kai.
Shikenan ka ji ba abin da ke damina sai kai, haba da Allah. Kai ta an ce akwai wanda in ka je ziyararsa yana buƙatar ka zauna, wataƙila da mun kun shaƙu da shi, ina son ganin ka, ta wannan sai ka zauna. Amma ziyarar marasa lafiya kana zuwa ka dan dudduba nan da nan ka tafi. Amma kana ji me ina ta surutu, ya ce me yake damun ka, ya ce kai ka damun. To ka gani, haba da Allah. Haba. Haddasana Ahmad bin Muhammad bin al-Hasani قال حدثنا محمد بن إدريس قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن رباح قال سمعت مخلدا أبا أبي عاصم كينان يقول هنا cewa Idza abghadtu ar-rajula, idan har naki mutum, to abghadtu shiqqil ladhi yalihi, ya ce wallahi ɓangare na ma da yake ɓangaren sai na ji ina kyankyamin ɓangaren, har ɓangaren sai ne gaba da shi inda ya zauna. In na ƙi mutum, to inda ya zauna ma ɓangare na nan, an gane, da ya zauna sai na ji na tsani wajen ba. To ka gani, ana son a nuna ma kyawawan halaye malam sun yi, amma munanan halaye in ka sa aka ƙika, za a ƙika ne don munanan halayenka. To kaji saboda munanan halayensa in har ya ƙi shi, ɓangaren da ya zauna ma gani yake kurin ɓangaren daman ma ya tsane ta, karewa kenan. In ɓangaren hagu ne sai ya ji ɓangaren shaƙi, ɓangaren hagu na ma na tsane shi, in ji wannan babban malami. حدثنا محمد بن معاذ قال حدثنا عبد الجبار بن العلاء قال حدثنا سفيان أنا أيوب قال ya ce ra'aitu dawusan, ya ce na ga Dawusul Yamani yamshi yana tafiya baina thaqilaini, tsakanin mutane biyu marasa kirki. Shine thaqilaini, ai mun faɗa ma'anar thaqil, wanda duk kaji ya dame ka ya takura ma, bai da kyawawan halaye. Dan duk mutumin da yake da kyawawan halaye ba zai takura ma ba. Thaqil ana nufin mai mummunan ɗabi'a. Na gan shi yana tafiya tsakanin masu mummunan ɗabi'a guda biyu, baina Laysu bin Abi Sulaimin, tsakanin Laysu bin Abi Sulaimin wa Abdul Karim da Abdul Karim. To kaji har an fahimce su ma su saƙilaini ne, su suqala'u ne, har an fahimce su. An gane da an ganka da an gan shi da su, har ma aka yadda aka furta aka ce wane da wane saƙili ne, Allah ka tsare mu. Samitu Muhammad bin Sari al-Baghdadi ko al-Baghdadiyya. Samitu Ababakar al-Marruziyya yaqulu, yana faɗe, sa'alta Ahmad bin Hanbalin, na tambayi Imam Ahmad dan Hanbali an suqala isuwa suqala'u, marasa kirki kenan. An gane, wanda suka dame ka, wanda suka takura ma, jam'i ne na saqil. Fuqala'u jam'i ne na thaqil. As-thaqil kuma nan mun fahimci wanda ya takura ma, an gane, wanda bai da kyawun ɗabi'a. Aka tambaye Imam Ahmad a wajensa su waye suqala'u. Fa qala, sai ya ce sa'altu anhum Bishran al-Hafi, ni ma na tambayi Bishr al-Hafi, sunan mutum ne, an ce tun da yake bai taɓa sa takalmi ba saboda zuhudu, saboda gudun duniya. An gane, to ina sufayen yanzu masu yawo da takalma, ko ba ka ba ne? Sufi ba yawo da takalmi, shi sa ake ce ma Bishir al-Hafi. Ka san ma na hafi, shi baya sa takalmi. Bishir sufi ne. Yace na tambaye shi kama irin tambayan nan da kai mun akan suwaye su qala'u. Fa qala, sai ya ce an-nazaru ilaihim, kallon saqili, kallon su qala'u, sukhunatul aini, yana sa ciwon ido. Kallon marasa kirki kenan, kallon marasa ɗabi'a kyawawa, malam ya ce yana sa ciwon ido, shine sukhunatul aini, ciwon ido ne malam. Qultu li Ahmada, sai na faɗa ga Imam Ahmad, nace to kai a wajen ka mani suqala'u, su waye suqala'u? Qala, ya ce ahlul bid'ah, yan bid'a. A to dan bid'a ya bai da kirki, duk wanda baya biyayya ga annabi ya kirkiro, an gane, kishiyar abubuwa na annabi sallallahu alaihi wasallama, shine abubuwan da annabi ya tafi akai, shi kuma ya kirkiro kishiyoyinsu, shi ake cewa ahlul bid'ah. Ni a waje ta ba wanda ya fi su mummunan ɗabi'a. In ji Imam Ahmad ya ce ni a waje na yan bid'a su ne saqala'u, kuma ko mu yanzu suka takura mana, ko ba haka ba ne? Dan Allah, dan ko duk dan bid'a yana takura addinin ka, duk dan bid'a, an gane, kishiyar ka ne. Za ga kullun gashi dan uwanka musulmi, amma kullun kuna rigima, kullun za ku yi rigima, saboda me? Shi baya yin abin da annabi yayi, kai kuma kana abin da annabi yayi, dan Allah ba zai dame ka ba? Shi ma kuma gani yake ka damar, saboda kai kurin annabi sakka ke bi, ko ba ka ne? Shi ko ba zai ba annabi sakka ba. To haka dole ya zama saqil. Shine a wajen Imam Ahmad ya ce suqala'u marasa tarbiyya, an gane, wanda ba su da kyawawan halaye, ya ce su ne ahlul bid'ah. Qala Abu Hatim, Abu Hatim zai mana tafsiri, an gane, rahimahullahu, ya ce hadha allazi qalahu Ahmad bin Hanbal, ya ce maganan nan da Imam Ahmad dan Hanbali ya faɗa, huwa istisqalul hasi, shine a wajen ma'ana keɓantattun bayan Allah, a wajen keɓantattun bayan Allah, su a wajen su wanda ya takura musu a rayuwa shine dan bid'a. Dan bid'a shine ainihin wanda ya takura musu, an gane, shine idza Arafa ahaduhum, idan ɗayansu daga cikin magabatanmu, an gane, idan ya fahimci min ba'din nasi, daga wasu daga cikin mutane, falaman fi sunna, idan ya samu akwai karaya a tare da shi a sunna, akwai wata tawaya, an gane, wajen biyayya ga annabin Allah, to abghadahu, zai ko kyankyame shi, zai yi gaba da shi, ala bid'atihi, akan bid'arsa.
Saboda haka ya kai ɗan biɗa, duk gabar da zaka ga ahlus sunna mu nema ne saboda kakibin sunna, saboda su kanka ga sunnar annabi. Su magabata irin su Imamu Ahmad, duk mutumin da suka ga yana sukan sunna, salman suka at-ta'anu kenan, yana sukan sunnar annabi, to za su yi gaba da shi kuwa. Kuma shine ka'ida. Duk ɗan biɗa, duk wanda yake sukan sunnar annabi wajibi ne kai gaba da shi. To amma a wajen keɓantattu, dan yanzu akwai mutane tili zaka suna cewa wai dan Allah mai kuka takura yan bid'an nan ne. Za ga duk rigima da yan biɗa ai da malamai ake, ko ba haka ba ne? Ko da yan gari ake bid'an nan? Ai za ga da wanda suka fahimci sunnar annabi ne, da malamai ne, da su ake ta rigima da yan biɗa. Amma yan gari gaba ɗaya da Allah ina ruwan su, kai nazari mana, za ga ba ruwan su. An gane? To irin su Imam Ahmad duk inda suka ga mutum yana so kan sunnar annabi za su yi gaba da shi. Shine abin da yasa kaga ya ce shi a wajensa as-suqala'u su ne in biɗa. Fa amma al'amma, amma talakawa fa wanda ba malamai ba, su ne amma su fala yakaduna yu'aduna, su ba sa gaba, wa yuwaluna, su ba sa soyayya, illa alal mahbubi min al-khisali, sai wanda suka ga yana da kyawawan halaye, wala makaruhi min al-fi'ali, sai wanda suka ga yana aikata munanan ayyuka. Saboda haka su a wajen talakawa ko a wajen al'ummar gari ba ruwansu da biɗa. Su kawai duk mai mummunar ɗabi'a su ne saƙili a wajensa, su ne suƙalawa a wajensu, masu munanan halaye. Duk wanda ya zo da kyawawan ɗabi'a, an gane, yana da kyawawan halaye, to a wajensu shine suke ƙaunarsa. Wanda suke gaba da shi shine yu'aduna. In ga suna gaba da mutum, to bai da kyawawan halaye. In ga yuwaluna, in ga suna ƙaunar mutum, yana da kyawawan halaye. Sabanin khawas shine malamai masana addinin Allah irin su Imam Ahmad. In ga suna gaba da kai su kuma, to ɗan biɗa ne kai. Dan Allah kuna gane bambancin? Shine abin da an gane Abu Hatim yake fassara mana. An gane, ya ce indal khassa shine abin da Imam Ahmad ya faɗa, ya ce mu waɗanda suka dame mu aw ahlul biɗa, in biɗa su suka damu duk malamai. Kuma wallahi haka ne. Ko yanzu ga mu tsakanin mu da mu da ɗan biɗa, ai malam ba a zama lafiya. Saboda mu mun fahimci sunna kuma muna so a yi sunna, shi kuma yana so a yi biɗa, kullum akwai rigima. Amma mutanen gari fa su duk wanda ya zauna a wajen su ga ya bayyana musu kyawawan halaye, mutumin kirki ne. Ko ba haka ba ne? An gane, duk wanda ya takura musu to shine wanda ba yi da kyawawan halaye. An gane, shine fassarar da malai yake mana nan. Yace ala taral muqanna al-kindiyya, baka ganin babban wani malami da ake ce mar muqanna al-kindi, haisu ya qulu li ba'd man sahiba man sa man sa min man min min sahibihi, inda yake faɗa ga wani daga cikin abokansa ga irin abin da yake faɗe, fahimta ce kuma irin ta amawa. Bari ka ji shi ga abin da ya ce a wajensa wane ne saƙili. Sai ya ce ay ala ya markabal maqatil ladhi arsa fala yabrah wa ya man sakaratil maut min tala'atihi arwah laqad suwirta fi fikri fala adri lima tasluh fala tasluh an tuhja wala tasluh an tumdah bala tasluh an tuqtala aw tuslaba aw tazbah. Kaji ba a wajensa kenan, shi a wajensa ya ce a wajensa ala saurara ka ji, ya markabal maqati, ya wanda ya hau dokin ainihin gaba da shi, ya wanda ya hau dokin makatu. In an ce makatu wanda za a yi gaba da shi, ya wanda ya hau dokin da dole a yi gaba da shi, allazi arsa, wanda ya je ya kafa dokin nasa a guri guda, fala ya bara, baya barin wannan guri. Waya man sakaratul mauti, ya wanda raɗaɗin mutuwa, an gane, arwah, sai ka ɗauko can ƙarshe sai ka ce wallahi ni ya fi daɗi a gare ni, ya fi samun nutsuwa a gare ni min ɗal'atihi fiye da gan shi. Ya wanda raɗaɗin mutuwa ni a wajena arwah, ai shine mafi hutu a wajena, shine mafi daɗi a wajena, min ɗal'atihi da ganga ya bayyana in gano shi. Kaga mummunar ɗabi'a ce da shi sai isa. Laqad suwirta fi fikiri, haƙiƙa an suranta ka a cikin tunanina, an gane, ma'ana kullum na hararo ka a cikin ƙwaƙwalwata, fala adari lima tasluh, kullum ban san da me zan siffata ka ba, kullum ban san, an gane, da me ka cancanta ba. Kai dai fala tasluhu an tuhuja, kai baka cancanci a ainihin wato zambace ka ba.
Tuhuja nan daga mihija'u aka ɗauko shi, zambo. Kai baka cancanci a zambace ka ba, ai ma zambo. Wala tasluhu an tumda, kai kuma baka cancanci a yabe ka ba. Kwakwalwa ta abin da take bani kenan. Bala, da ƙarshe ƙwaƙwalwa ta gano abin da ya ka cancanta da shi. Tasluhu, kai ka cancanci an tuƙutala kashe ka kawai. Au tuslaba, ko a tsire ka. Au tuzba, ko a yanka ka. Ka ji shi fahimtar da yi. Wannan fahimta ce ta me? Ta amawa, da yake cewa baka ji abin da Almuqanna Alkindi ya faɗa ba. Shi a wajensa duk mutumin da yake bayi da kyawawan halaye, an gane ko, shine wanda me hukuncinsa a wajensa kawai a kashe shi, ko a tsire shi, ko a yanka shi, rabuwa da shi shi ya fi alheri. Shi wannan shine mutumin da bayi da kyawawan ɗabi'o'i. Shi a wajensa yana ganin ya uzura mar, ya takura mar. Kaji ya ce dan bid'a, an gane, wanda bayi da kyawawan halaye kawai a wajensa, an gane, shine wanda shi saƙili a wajensa, shine mina suqalai a wajensa. Samita Ahmada bana Muhammad al-Balkhiya az-Zahabi, na ji Ahmad bin Muhammad al-Balkhi. Malam yana nuna mana munanan halaye ne, yana nuna mana mutum mai munanan ɗabi'o'i ne. Shine yake ta kawo mana maganganun manya-manyan malaman sa malam da suke ta mana bayani akan munanan halaye, cewa siffatuwa da kyawawan halaye shi zai sa al'umma su kaunace ka. Dan Allah kuna ganewa? Shine yake ta kawo mana munin abin dan kar kai ma, an gane, ka siffanta da munanan halaye, wallahi jama'a za su ƙi ka. Duk mai mummunan ɗabi'a jama'a suna kinsa. Shine yake ta kawo mana hujja akan haka. Yace qala, ya qulu, yana cewa qala Muhammad bin Abil Wardi, qala Yahya ibn Masawaihi, qala an-nazar ila thaqili humman. Kaji ba, kallon mai mummunan ɗabi'a ya ce zazzaɓi ne, ta'tari bainal jildaini, da take bujurowa tsakanin fatu guda biyu. Daman zazzaɓi a ina yake yin sa? A jikin kasusuwa, a jikin fata, tsakanin fata da kashi, a nan zaka rinka jin zazzaɓi. Yace to kallon mai mummunar ɗabi'a ma malam daidai yake da zazzaɓi da yake bujuro jikin mutum. Yanzu zazzaɓi yana bujuro ma, yanzu yanzu nan zaka rikice. To haka kallon mai mummunar ɗabi'a yake. حدثنا أحمد بن عمر بن يزيد قال سمعت سلمة بن شبيب يقول سمعت أبا أسامة يقول ائتوني بمستمل خفيف على البعاد. Yace ku zo min da mai dadda, da mai kyawawan halaye, mustamlin mai kyawawan halaye, hafifin alal fuadi, wanda yake da sauƙi a zuciya, ba mai matsawa zuciya ba. Da Allah ku zo min da shi. Duk inda za ku zo min da mutum, ku kawo min mai kyawawan halaye, shine mustamlin, wanda za a zauna da shi lafiya. Sannan khafifin alal fuadi, wanda zai sauƙaƙa min zuciyata, ba wanda zai zafafa min zuciyata ba. An gane? Iyaya wasu qala'a, ku kiyaye kawo min marasa mutunci. Iyaya wasu qala'a, ku kiyaye zuwa min da mutane waɗanda za su takura min a rayuwa. Duk mutumin da zai takura ma a rayuwa ba yi da kirki. Ku kiyaye kawo min suqala'a. As-suqala'a nan marasa mutunci wanda za su takura min a rayuwa. Duk mutumin da za ku zo min da shi, da Allah ku zo min da mai mutunci, an gane, mai sauƙi, wanda zai sauƙaƙa min zuciya, ba wanda zai zafafa min rai ba, ba wanda zai sa min hawan jini ba. Da Allah ana ganewa? Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu da suqala'a. Ku kiyayi kawo mun as-suqala'a. An gane, su ne mutanen da ba su da kirki, an gane, masu zafin ɗabi'a wanda za su takura mun. حدثنا أحمد بن محمد بن الحسن قال حدثنا عباس بن أبي طالب قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن ابن سيرين، تابعيني، محمد سننس محمد، محمد بن سيرين قال يتي سميت رجلا، ناجوني متن من أهل البادية، أن قويني، amma ya kula yana cewa nazartu ila thaqilin, na kalli wani mai mummunar ɗabi'a, marratan, so ɗaya na kallar, fagushe alayhi hira na suma. Ya ce fagushe alayhi gawai na ji na suma. Duk me ake nuna ma munin zama da wa? Munin zama da mai mummunar ɗabi'a. Ɗan ƙauye ne ya ce wallahi kallon saƙili na taɓa yi, shine mai mummunar ɗabi'a, so ɗaya, amma ya ce wallahi fagushe alayya sai da na suma, sai na jotujuwa ta wiyuf na faɗi na suma. Wa an shadana al-Muntasir bin Bilal, Muntasir bin Bilal ya saban min wata waƙa, ya ce wa anta ala mawaddatina harisun walakin la takhifu ala al-fuadi wa athqalu min raha bazarin alaina ka'annaka min baqaya qaumi adi.
Wa anta ala mawaddatina harisun, kai kana tsananin son ƙaunar mu, kai kana da tsananin son ka ƙaunace mu, walakin sai dai kai kuma la takhiffu ala al-fuadi, baka sauƙaƙa wa zuciyar mu. Kai duk inda muka zauna da kai malam, kai ga kana ƙaunar mu, kana son ka ƙaunace mu, amma kuma la takhiffu ala al-fuadi, baka sauƙaƙa zuciyar mu. Sai ka zo mana da baƙaƙen maganganu, sai ka gaya mana baƙaƙen maganganu, sai ka zo da ɗabi'o'in da zuciyar mu za ta yi zafi, kai kuma ka ce wai kana son mu. Ma'ana kenan in har kana ƙaunar mu, kana da son mu zauna da kai mai ƙauna, mu ƙaunaci juna, to ka zamo khafiful fu'adi, ka zamo mai sauƙaƙaƙƙiyar zuciya wacce za ka rinka sauƙaƙa mana rai. Dan Allah ana ganewa. Wa asqalu min raha bazarin alaina, kai ka zama mai nauyi a gare mu fiye da mai raha bazarin. Na ganin da kuskure a wata nasuhar ya gyara mana kuskuren. An gane a ka'ida nan bazarin da zalun ne ba da zaira ba ne, da zalun ne, an san zalko sai ya sa mana zayun. Wannan daman matsala ce ta bugun inji watakila, da matsala ta wani karatu da ake ce mai imla'i. An gane sanda ake karatun, kuma ƙa'ida ce ilimi 12 ne in kana son ka iya Arabiya sai ka san ilimi 12. Daga cikin ilimi 12 nan akwai wani ilimi da ake ce ma al-imla'u, imla'i. Mu duk mun yi shi muna sakandare. Sannan Arabiya tana Arabiya, yanzu ko a ainihin makarantun Arabiya ba a yi dictation da Turanci, shifta da Hausa. An gane yana daga ilimin da malaminka ne kawai, yanzu ba a yi. Ai dan makaranta sai makarantu irin namu kawai sai a ɗauko wani littafi, sai ka samo fensirinka da biranka da yake sa ɗinka, sai a zaɓi wani program nan da rinka karantowa kana rubutawa, rinka faɗe kana rubutawa, rinka faɗe kana rubutawa. In ka gama sai a ɗau takardar taka sai a duba. A nan za a koya ma, za a ga inda za ka yi irin wannan rubutun. Yanzu nan da ka ce bazaru da bazaru ɗin nan, kaga bazaru da zaira sai ka rubuta mana shi da ainihin zal, ko da zal sai ka rubuta mana shi da zaira. To a nan wajen an zo sai a ja ma layi da biro, haka ake da jan biro, sai a gyara ma a ce bazaru ne ba bazaru ba ne. To kaga daga nan wajen Allah yadda ka gane kai kayi makin ka kiyaye. To wannan duk mun koya mu a sakandare da Allah ana ganewa. Sai yasa zaka ga yanzu in muna rubutu malam, duk kalmar da muka hararo za mu rubuta, za ga mu rubuta da daidai, tun muna yara muka koya ne kalmomin da aka koya ba. Amma duk mutumin da bai iya ba yanzu in ya rubuta ma wasiƙa, ka daga wasiƙa sai ya kai mata kaca kaca, saboda waɗannan abubuwan. Sinun malam sai ya sa ma ca ca, sai ya sa ma sini, ainun sai ga ya sa ma alhamza, sai ya sa ma alif. Allah kuna ganewa? To shi aka yi nan wajen kuskure ne. Wai ma'ana ya zama mai nauyi a gare mu irin nauyin dutse da ake ɗorawa ƙwayar da za a ainihin murza ta. Yanzu idan za a ainihin murza ƙwaya an ɗora ta akan dutse, ba wani dutse ake ɗaukowa ba a nannaga mata sannan a rinka murzawa ba. To shi wannan abokin namu malam ya zama nauyi a kanmu, nauyin irin nauyin raha bazarin. In an ce raha bazarin, dutsen da ake niƙa ƙwaya, da Allah ana ganewa, ya zama a saƙalu alaina, mai nauyi a gare mu, nauyin da min raha, ku gyara, ba man ba ne, min ne. Wasu nusuhohin ne malam suke wannan, akwai ɗan kwarankwari ya damar na sha gaya muku. Min raha bazarin ya zama a saƙalu alaina min raha, ba man raha ba. In ka ce man kuskure ne malam, manan ma ba ta fita ba. A saƙalu alaina, wannan aboki namu ya zama mai nauyi a gare mu, nauyin da ya min raha bazarin ya fi dutsen da ake ainihin niƙe ƙwaya, an gane, nauyi a kanmu. Kai ka annaka min baƙaya qaumi adin, kai mu a wajenmu kai ka ce shauran mutanen Adu ne, kai ka ce shauran mutanen Adawa ne. Kai ka san mutanen Adawa ba su da kirki, dan haka Allah ya ba mu labari, tunda Allah hallaka sai yi. To irin wai mummunar ɗabi'ar da yake zuwa mana da ita ya zama mana nauyi, ya zama mana takura. Kamar wata baiwa Allah ku taimaka mata da addu'a. Wallahi karatun nan da muke yanzu na tuna mala a shekaran jiya nan ta zo take cewa dan girman Allah malam ka taimaka mana da addu'a. Bari ku ji bala'in wai. An gane ɗan uwanta mahaifinta ne ya ɗauko wata mace da marayunta da 'ya'yanta marayu, tana gararan ba gidan haya, ta kasa samun gidan hayar da za ta zauna.
Ya ce zo ki zauna a nan, ya ba ta ɗaki a gidansa, zo ki zauna. Take zauna a gidan, duk gidan yanzu ta buwaye su. Kaga sakila ce, duk gidan kana ji da 'ya'yanta, an gane munanan halaye, zagi, cin mutunci, na fata an gane, kuma ya rasa yadda za a kore ta. Shi uban, shi mahaifin da ya gayyace ta, shi kansa ya kasa korata, su gani suke kai kace asiri taimar. Kamar da take har da kuka ta neman kuka, ta ce kullum sai iyayenta sun tahi da bakin cikinta, amma an kasa korarta. Su a cikin bakin cikin suke tashi, an kasa korarta, ba dangin iya ba na baba. Ka ji fa, yanzu a ce yar kaninsa ce, kaga ba yadda zai da ita misali, ko yar wansa ce, kaga ba yadda zai da ita misali, zai iya cani ba zan iya kora yar kanina ba tunda baya nan ya mutu, ko ba ta da inda za ta zauna. Kana ji ba dangin iya ba na baba, amma yan kasa korata tana gidan kullum da bakin cikin da suke kwana.
Halayyar ta ne hana ta samu gidan haya kenan.
Eh?
Halayyar ta ne ta hana ta.
Ba mamaki shine hana ko ina ma ta zauna. Da Allah wani irin masifa ce da wani irin bala'i ne. Kaga ta yi sun musu bala'i, kuma nema take ta sawa iyayen gidan iyayen hawan jini, amma yan kasa. To Allah ka tsare mu da wannan. A ce mutum yana kusa da mu, mun rasa yadda za mu rabu da shi. Kai ka rasa ma yadda za ka rabu da shi, ai bala'i ne malam, ko ba haka ba ne? A ce yana ta eh shine kaga ka annaka min baqaya qaumi adin. Ita ma wannan ta zama inda ka san shaura, shaura ce ta mutanen Adawa, ta zama musu alaƙa kai bala'i masifa, ko ba haka ba ne? Nace to duk ku ƴaƴansa din ma ku tattaru mana, ai da na gidan aure da wanda ba, wallahi zuwa za mu yi mata dukan tsiya mu kore ta. Na rantse da Allah ta mutu. Ba ka ji an ce an taɓa tala ba yanzu ba ga wani ce ala ala ala. To amma ka gani kenan. To amma abinda ta ce in sun yi haka, shi kuma mai gidan ne ransa zai ɓaci, ba zai so ba. To kaga ta zama alaƙa.
Yana ƙaunarta ne.
Ba ƙauna ba ce, kawai ya rasa yadda zai ne, irin mutanen da ne malam. Da Allah wannan misalin da na bayar wai a yanzu ne fa wannan labar, wallahi a yanzu haka tana nan a gidan. Ku taimaka musu da addu'a, ku taimaka mata da addu'a. Ga ta ce min dan Allah, Allah ya raba ta gidan nan, dan Allah ku taimaka mata da addu'a, Allah ya raba wannan matar da wannan gidan. Kaga ka annaha min baqaya qaumi adin, wanda yanzu ita wannan a ɗauke ta daga doron ƙasan ma sauƙi ne ga al'umma. Sai sa annabi ya ce mustarihun wa mustarahun. Dama a cikin mutane akwai mustarihun, akwai mustarahun. Akwai wanda in ya mutu to mustarihun ne, an gane ko, shi ya huta. Akwai kuma mustarahun, an huta da shi. Yanzu ba yanzu wani ya ce shi wannan hukuncinsa an tuka talaba autu sulaba autu zuba ba, yanzu abin da ya ce ke ba, ya ce hukuncin sakili kawai ko a kashe shi. Ba fa cewa nake kaje ka kashe shi ba ba. Kada ce a karatu na, an gane, kada ka ce a karatu na na ce a dake wani aje a kashe shi. A'a, saboda kin jininsa da malamanmu magabatanmu suke gaya mana munanan mai munanan halaye, malam ba mutumin arziki ba ne, hukuncinsa da zai yi a kashe shi ko a tsire shi ko a yanka shi, malam shi fa alheri a tattare da al'umma. Amma ba ana nufin an baka dama ba ne in ya dame ka ka ce za ka kashe shi, ba ruwana. Ban faɗa ba, su ma ba su faɗa ba. Ban faɗa ba, su ma ba su faɗa ba. Ana ganewa? A'a, ana nusatar da kai ne malam, ka kiyaye mummunan ɗabi'a har da za ta sa mutane su kyankyame ka, su tsane ka, su rinka jin su da za ka mutu ma shi ya fi alheri, da za ka kashe ka shi ya fi alheri. Shi ne fa hikimar karatun nan fa, dan kai ma ka kiyaye, kai da kake da ɗabi'o'in kai ma ka gyara, ka daina, don ga abin da mutane suke ɗaukar ka, saboda ka dame su, ka tsane, sun tsane ka. Ka gane ko? Tunda suka tsane ka, su ma kurun burinsu ina ma da ka mutu. Wanda ake ma wannan burin malam bai da alheri ko a wajen Allah. Wannan shine abin da karatun yake nufi. Bai wa Allah nan Allah jama'a ku yi mata addu'a. حدثنا أحمد بن زنجويه بن سا أغرن نسا قال حدثنا محمد بن عبد الله الطرطوسي عن الأصمعي قال سمعت ابن أبي الطويل أصمعي يتي ناجي ابن أبي الطويل يقول yana cewa النظر إلى الثقيل kai kallon mai mummunar ɗabi'a ma shajjatun fil aini, ciyo ne a ido. Shajjatun kamar a fasa idon mutum ne mala. Ka gani, na ga ma ga wannan baiwa Allah, wallahi la'azimu cewa ta kullun jinin ta sai ya hau. Ita da ta zo take kawo mun kukan saboda damuwar da iyayenta suke ciki.
Ita ma ta shiga damuwa, duk gidan kuwa ya shiga damuwa. Ni abin da ya dame ni sai nake jin kai ni ina ma ina dan gidan. Haka nake jin wata tsama wallahi. Allah, saboda wallahi kai tsaye zan je, sai ran da baban nawa baya nan kawai malam zan ɗauko mata yan sanda a kore ta, ko wallahi zazzaga mata bala'i, na rantsa da Allah ya tabar gidan.
Amma karamar
In ya so in ya damu ma mahaifin namu sai mu zo mu samu kuka, mu ce ka zaɓe mu da mu da ita wanne ka fi ƙauna, ko ba haka ba? A to ba mu ce to da mu da ita yanzu wanne ka fi so, wanne ka fi ƙauna, wanne ka fi so ka zauna da shi? A bala'in ya bala'i malam, kun ji, Allah ya tsare mu da mai sakili.
Idan an binkita, ka san akwai wanda za a tsane ta, in ɗaya mace ta duk sai ta ga yan uwanta sun goya mata da baya. Ita an binkita an ga a'a, me dalilin sa aka wannan tsane ta din?
Ita wai mata da ta zo?
Ita matar da ta zo take gidan.
Idan Allah ka daina wannan magana dan Allah. Kala ya ce wa kana lana jarun, tunda dai ba sa son zamanta a gidan, ai shikenan, ba dangin iya ba na baba, kawai ta tafi malam gaji.
To shi ba babansa ba ne ka
Wa kana lana ja, shi ma ya tsane ta, amma ba yadda zai ne. Ka san kuwa da tana da kyawawan halaye ba zai tsane ta ba, sai dai wa iyaye, sai dai wa ƴaƴansa faɗa ya ce kadan ƙara ji, ko ba haka ba ne? Amma aka ce shi ma ya tsane ta, mala ya rasa yadda zai bi. Allah ka tsare mu. Ƙala malam yake ba mu labari ya ce wa kana lana jarun, kuna ji fa, ga wata fa, ga wani bala'in. Ya ce muna da wani makoci, lau da hala ayyamal harril badiyata, ka ji bala'i malam, saboda munanan halayensa, munanan halayen. Muna da wani makoci, in ji Asubu'i, ya ce da a ce wannan mutumin, an gane, zai shiga ƙauye zamanin kaka, zamanin tsananin zafi, ya shiga ƙauyen nan zamanin tsananin zafi, ya ce la halakan nasu, wallahi sai mutane sun hallaka min alƙurri, saboda tsananin sanyi. Ga shi ba tsananin zafi ake, amma da zai shiga ƙauyen to shi bala'insa ya isa, an gane, ya haifan musu da sanyin da sai su mutu. Kai, ashe kaji mai mummunar ɗabi'a malam bala'i ne, saboda mummunar ɗabi'arsa da zai je ƙauye mai tsananin zafi to da hallaka za su yi, kuma minal ƙurri nan kuma kishiyar zafi ne, saboda tsananin sanyi, saboda ya je musu da wani bala'in da ya linka zafin da suke ciki. Shi ne ce an shadani Ahmadu bin Zanjawaihi, an gane, ƙala ya ce an shadani Tha'alabu, shi ya saba mun waƙar. Thaqilun yutali'una min amam idza sarrahu ragamu anfi alam, shi ma nan ragamu anfi ne, ku gyara shi. Da dala'atihi wa khazatun fil fuadi ka wahzil masharidi fil muhtajim, aqulu lahu idza ba da tali'an wala naqalatuhu ilaina qadam, taghatta bima shi'ta an-naziri walau bi ridai bihi waltasam waltasim. Ga wani malamin da yake mana bayanin mai mummunar ɗabi'a, zama da mai mummunar ɗabi'a bala'i ne. Ya ce saƙilun, mai mummunar ɗabi'a ne, ya ɗali'una min amam, in ya bayyana a gabanmu, an gane ko, idan ya bayyana a gabanmu, idza sarrahu ragamu anfi alam, idan har yayi farin ciki to ni kuma sai na ji raɗaɗi a hanci na, ni kuma sai ragamu anfi, ni kuma zai turmuza min hanci na alam. Inda shi ya farin ciki to ni kuma alam, ni kuma bala'i ne a gare ni, ni kuma bakin ciki ne a gare ni. An gane, mai mummunar ɗabi'a duk inda ya zauna da kai, shi farin cikinsa bakin ciki ne a gare ka. Domin liɗal'atihi wa hazaton fil fuadi, bayyana sa to tana haifar da ciwo fil fuadin a cikin zuciyata. Ka wahazul masharidi, kamar ciwon, an gane, irin ainihin kofin nan, ko ka ce ƙahon nan, an gane, fil muhtajim, wanda ake dasa ma a baya in za a tsotsi jininka, in za a yi ma ƙaho. An gane, ƙaho idan aka dasa a bayanka ana tsotsar nan ba akwai zafi ba, to irin wannan zafin, irin wannan raɗaɗin haka nake ji idan na gan shi. Haka zuciyata tana kamar zuƙan mun zuciya ake, sai ka ji zuciyata tana wani motsewa kamar yadda ake sa ƙaho a bayan mai wanda za a yi makaho ake jan bayansa. Malam ya ce haka nake ji yayin da na gan shi. Aqulu lahu, ina faɗa gare shi, idza ba da dali'an, yayin da ya bayyana gare ni, wala naqalatu ilaina qadam, sai ce kada Allah ya sa diddigensa ya dan daga, kada diddigensa ya dago ya taho zuwa gare ni.
Duk sanda na gan shi sai neman bakar wannan addu'ar, in ce kamar ka ce kada Allah ya sa diddigensa ya daga, kada Allah ya sa kafarsa ta daga daga inda yake. Mana wannan duk ana gaya ma mai mummunan ɗabi'a, duk wanda ya gan shi sai ya ji a zuciyarsa ya kyankyame shi, sai ya ji baya son shi. Ga bakar addu'ar da shi wannan bawan Allah yake mar. Sai na ce da shi ta gadda, ka lulluɓe bakinka ko ka rufe fuskarka. Ta gadda bi ma shi ita, ka lulluɓe fuskarka da duk abin da ka ga dama, an naziri daga idona, dan bana son ganinka. Kai walau bi da ibihi, kai koda da ainihin wato bargona ne, ɗauki dan Allah ka lulluɓe fuskarka. Wala tafim, ka rufe fuskarka. Kai iltisami. Iltisami shine irin face mask ɗin nan da muke sawa mu rufe ainihin wato idonmu, ya zamo ido kaɗo ake gani, shine iltisami. Wala tafim, ka rufe fuskarka. An gane, shine ka ɗaure fuskarka saboda ba na son ganinka. Ko da da bargona ne ni, dan Allah cire bargona, yagi bargona, an gane, janye bargona, ka rufe fuskarka saboda ba na son ganinka, saboda munanan halayenka. Abinda Zanjawahi kenan ya gaya mana. Ina ganin mu ya tsaya nan. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta, Allah ya kaddara mana, an gane, sai mu tashi nan sai mu karasa shi zuwa sati mai zuwa. Na gode da yawa. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta. Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa. Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. Malam yana ce mana ana gayyata buɗe masallaci yau na nan al-Ihlasi, masallacin da yake kusa da Hizba. An gane, yau za a buɗe shi Allah da ƙarfe 1 ko ƙarfe 1. Eh, to Basir yana cewa yana gayyata yau za a buɗe shi. Allah ka sa alheri a cikin buɗewar. Allah ka kwantar da hankali, ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.